Jama'a masu kallon mu, barkamu da wannan lokaci, barkamu da sake saduwa a cikin wannan shiri na Ra'ayinka Siyasarka, shirin da ke tattaunawa da masana siyasa a fannoni daban-daban na rayuwa, 'yan siyasa, masu gabatar da shirye-shirye akan harkokin siyasa da kuma sauran masu ruwa da tsakiya wanda suke da jibi da lamarin siyasa. A wannan mako shirin namu ya samu bakuncin Dr. Abbati Bako, wanda yake shahararren mai fashin baki ne akan al'amuran siyasa da kuma sauran al'amuran yau da kullum. Dr., barka da zuwa.
To jama'a, assalamu alaikum.
To, Dakta, shirin namu ne zai mai da hankali ne akan yadda hukumar zaɓe ta ƙasa ta soke rijistar jam'iyyu kusan 74. Za mu so mu ji a mahangar ku ta masu nazarin al'amuran siyasa, ya ku kalli wannan batu?
To, a'udhu billahi samiul alim min shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. So masu kallon mu da sauraron mu, ne muku sallama irin ta addinin musulunci. Salamu alaikum. A Mala Abu, wannan tambayar taka gagaruma ce ƙwarai da gaske, saboda wato tambaya ce wacce take mai faɗi kuma take buƙatar wato nazari mai zurfi da hujjoji masu zurfi ƙwarai ƙwarai da gaske. A makon da ya gabata ne, alhaƙiƙa kamar yadda kake tambaya, ita hukumar zaɓe, ma'ana shi shugaban hukumar zaɓe na ƙasa, Profesa Yakubu, ya faɗa duniya cewar muna da jam'iyyu guda 91 a Najeriya, amma yanzu tunda an yi gyara a kundin tsarin mulki na Najeriya, sun yi amfani da wannan damar sun soke jam'iyyu guda 74, sun bar guda 18. To alhaƙiƙa wannan babban magana ce kwarai-kwarai a demokuraɗiyya. Idan muka dubi ita ma demokuraɗiyya ko siyasar demokuraɗiyyar mecece ne, masana ilimi irin su Professor Alvena Azmanova ta Jami'ar Kent, wata jami'a ce da na Ingila, take cewa wai "Politics is a mongrel craft." Tana nufin wato gwamnatin siyasa ko demokuraɗiyya wasu haɗe-haɗe ne, mongrel craft suke ce musu.
Wato haɗaka ce.
Haɗaka ce na abubuwa da yawa. Ka ɗau misali kamar mota, ga tayoyi, ga gilashi, ga makulli, ga inji, ga wayarin, ga mudubi, ga abubuwa nan da yawa a jiki. To ita siyasar demokuraɗiyya irin ta yammacin Turai kamar haka take, shi sa suka misalta ta da cewa Yau hatsin bara ce, ba abin da ba gauraye gauraye ne.
Hatsin bara ce.
Abin da ake nufi shine a ita demokuraɗiyya, kamar yadda muka sha faɗa, an ƙirƙire ta ne a shekara ta 508 kafin zuwan Annabi Isa alaihi salatu wasalam.
508.
508, kana maganar fiye da shekara 2500 kenan. Kuma a fiye da shekara 2000. To kuma a nan ne aka ƙirƙiri demokuraɗiyya, saboda mafiya yawan al'ummu a wani lokacin a duniya, musamman a Turai, suna wato samun shugabanci ne daga sarakuna. To sannan kuma misalin da zamu bayan da mutane la'alla za su iya fahimta shine kamar yanzu ne a ce mutanen Kantin Kwari ko mutanen Sabon Gari ko Singa ko kuma wata ƙungiya ta matasa ko ƙungiya ta mata ko ƙungiya ta 'yan kasuwa suna da wani kuka ko suna da wani ƙudiri da suke so a gyara wani abu da ya shafi tattalin arziki ko ke san zamantakewa al'umma ko abin da ya shafi rayuwa ta yau da kullum. To gaba ɗaya da ɗunguma ake sa tafi gidan sarki a je a yi ta hayaniya, sarkin da ita gwamnatin sarakan masu rasa fahimtar mai mutane suke nufi ko ina suka sa gaba. To saboda haka sai aka ce, to me zai hana a ƙirƙiri abin da ake cewa democracy? Demo mutane kenan, cracy kuma power kenan, inda mutane su suke da faɗa a ji, su suke da power ta ƙarfin faɗa a ji. Shi ne suka ce to a ƙirƙiri wannan inda yake za a ringa samun wakilci. Wakilcin nan shine mutane su zaɓi daga karkararsu da biranensu da unguwanninsu da mazaɓunsu, su ringa zaɓo inda za su ringa wakiltarsu, wanda su ne za su ringa yin doka ko su ringa aiwatar da abin da doka ta ce ko su ringa tsare-tsare da ya shafi tattalin arziki, zamantakewa da tafi da mulkin al'ummar. Saboda haka wannan shine ma'anar ita demokuraɗiyya. To saboda haka a tambayar ka idan muka dawo, wato a demokuraɗiyya tana da wato shika-shikai, za mu ce elements, ko kuma mu ce wato ginshiƙai ko wato abubuwan da suke riƙe da ita sun kai guda 57.
57.
57. Kuma ka san su, kuma al'umma sun san su, ya kaci kurin a rubuce ko a karance ne ba su sani ba. Shi ne abu na farko. Misali, aka ce a mutum, kai mutum da ake demokuraɗiyyar dan kai, ko kuma kai da za a zaɓe ka, ko kuma kai da za ka zaɓa, shi fi kuma muhimmanci a tsari na demokuraɗiyya.
To, waɗannan dangogi guda uku.
Kwarai da gaske. Saboda haka duk wayannan abubuwan su ne za ga cewar yin demokuraɗiyya da su suka dogara. To a ciki na ƙa'idodin demokuraɗiyya da muka yi nazari a kai, muka lasafta su guda 57, ciki har da ƙirƙirar a jam'iyyu, wanda jam'iyyu a kansu ne al'umma za su zaɓi wanda za su wakilce su ko su shugabance Su ne wato platform, ma'ana kamar wani dakali ko wani faifai wanda ake hawa, wanda yake ta nan ne za a gane cewar suwa kowa al'umma za su zaɓa ya wakilce su, ma'ana ije tafi da abin da ya shafi al'amuransu na yau da kullum akan abin da ya shafi dokoki da tafi da mulkin ita al'umma.
Wato su ne doro.
Saboda ɗan adam tun da Allah ya halicce shi a bayan ƙasa yake yin wato mulki tun daga gidansa har zuwa, za mu ce har zuwa unguwa, zuwa ƙauyensu, har zuwa mazaɓarsu, har zuwa jiha, tarayya, har Majalisar Ɗinkin Duniya. Har wayannan abubuwan tsari ne ɗan adam dama ya taho da su, cewar ɗan adam sai da shugabanci. Kamar yadda wani masanin falsafa Plato yake faɗa, yake cewa idan da a ce ɗan adam wato ya san doka da oda, yana da ilimi, to baya buƙatar sai an masa shugabanci, kuma baya buƙatar sai an wakilce shi. Saboda me? Saboda ina da hankali, ina da ilimi, ya san me ya kamata. Amma saboda rauni irin na mutum, dole sai kai ma dokoki, sai kai ma tsare-tsare da shauransu. Saboda haka jam'iyyun siyasa wajibi ne a cikin tsari na demokuraɗiyya. Kuma abin da ita hukumar zaɓe ta yi na wato soke jam'iyyu guda 74 daga cikin 91, alhaƙiƙa a nazarin da muka yi, wannan abu ya yi daidai. Hujjar ita ce, misali, idan muka dubi duk inda aka ci gaba a tsarin demokuraɗiyya a duniya, musamman ƙasashe irin su Amurka da Germany da Canada da Ingila da Japan da sauran wuraren da ake cewa advanced democracy, ma'ana wanda suka balaga, suka girma, karansu ya kai tsaiko a tsarin demokuraɗiyya. To waɗannan ƙasashen za ka cewar jam'iyyu ne guda biyu mafiya ƙarfi. Idan waɗannan sun zo da hujjoji aka zaɓe su, idan wasu suka zo da wasu hujjojin da suka fi hujjojin waɗancan, sai a bar waɗancan, sai a zaɓi waɗannan. A Ingila misali, ka ɗauka kamar akwai Conservative Party, akwai Labour, su ne manya. A kamar Amurka akwai Democrat, akwai kamar Republican. To haka duk ƙasashen duniya da suka ci gaba suke. Saboda haka yin jam'iyyu yuyuyu waɗanda ba su da kansala, ba su da ɗan majalisar jiha, ba su da chairman, ba su da wakili a majalisar tarayya ko a majalisar dattawa, ba su da shugaban ƙasa, ba su da gwamna, ba su da abubuwan da yake ya cancanta a ce suna da shi, sun girma, sun balaga, sun cancanci a ce su ne wato za su jagoranci al'umma, babu. Gaskiya abin da hukumar zaɓe ta yi ta yaye su, kuma da gyaran da ake wani tsarin mulki, wannan muhimmin abu ne ƙwarai da gaske.
Dakta, ba a kanan wannan jam'iyyun wani lokaci za su iya haɗa kansu, irin gungun jam'iyyun nan na adawa, su haɗa kai su samar da jam'iyya guda ɗaya ko kuma wani tsari guda ɗaya har su kai gwamnati, ganin cewa a Najeriya an ga abu makamancin haka da ita kanta jam'iyyar take mulkin wasu gangamin jam'iyyu ne suka haɗa suka tashe ta? To baka ganin soke waɗannan jam'iyyun kamar an kashe gwiwar 'yan demokaradiyya ne, waɗanda su ma a gaba su iya kwatanta abin da jam'iyyar APC ta yi?
Wato idan muka dubi tushen kafa jam'iyyun, sai muga cewar su ba za su iya yin haka ba. Lokacin da APC suka zo suka yi abin da ake cewa merger, ma'ana haɗaka tsakanin jam'iyyun da yake wayannan jam'iyyun a wannan lokacin so suna da gwamnoni, suna da 'yan majalisun tarayya da sanatoci, suna da dukkanin abubuwan wato ma'amudai a demokuraɗiyya da suke ɗauke da wato tsarika na tafiyar da demokuraɗiyya suna da shi. To amma wa'annan ƙananan jam'iyyun ƙananan jam'iyyu ne wanda ba su da kansila ma, ba su da chairman, ba su da ɗan majalisa, ba su da wani wakilci, sai dai duk shekara ita hukumar zaɓe ta kawo miliyoyin kuɗi ta ba su, wanda muna ganin cewar shi kansa wannan almubazzaranci ne kawai na zirarar da wato kuɗaɗe na ƙasa. Su ake cewa a bad politician.
Amma ma'ana 'yan siyasa da suke kuɗaɗen ba
suna bayarwa, wai ba za ka ji ba, tunda in ka kula za ka jam'iyyun yawanci ba su ma da wato ofisoshi a jihohi.
La'alla sun dai dan samu ofis haka sun buɗe a Abuja, ko la'alla da jihar da shugaban jam'iyyar na ƙasa ya fito, ko wani abu makamancin wannan. Amma alhaƙiƙa wato siyasar demokuraɗiyyar Najeriya ba ta kai balagar da za ta yi jam'iyyu barkatai ba. In ka duba kamar India, akwai jam'iyyu da yawa barkatai, ga sunan da yawa. To amma idan ka kwatanta yawan mutanen India masu miliyan 1,200 da 'yan Najeriya da muke kashi ɗayan shida na ita ƙasar India ɗin ba, ma'ana mutane kimanin miliyan 200 da 'yan kai, to za ga cewar yawan mu da kuma ƙarfin tasirin demokuraɗiyya da daɗewa da aka yi ana yi fiye da shekara 60 misali a ƙasar India bayan ta sami 'yanci na daga ƙasar Ingila, za ga cewar mu da muka shekara 20, alhaƙiƙa ba za ka iya wato ɗaukar nauyin irin jam'iyyu masu yawa ba sai zuwa wani lokaci. Kuma tambayar ka da ke cewa misali su haɗu, alhaƙiƙa makasudin su tun kafa su ba na su haɗin ba ne, na su cure su zama ɗaya mai ƙarfi, ba shi ne makasudin su ba tun farko. Saboda haka rashin wannan tunanin da lissafin da makasudin da yake niyyarsu ta farko ba haka ba ne, to zai musu wahala su zo su ci ba su haɗa kai su zama ɗaya su ci gaba da yin siyasa, zai wahala ƙwarai da gaske.
Amma dakta, ai ana ganin irin waɗannan jam'iyyu suna ba da dama ga waɗanda aka ɓata ma rai ko aka hana takarkaru a wasu jam'iyyu lokacin zaɓe, musamman manya, suna ba su dama su dawo cikin waɗannan jam'iyyun su yi takara. To yanzu kuma gashi an taƙaita su, ba ka ganin hakan an shiga haƙƙin 'yan siyasa?
To, wato ɗaya daga cikin shika-shikan demokuraɗiyya kamar yadda muka faɗa shine yin jam'iyyu, yin ƙungiyoyi da kuma baiwa duk wani ɗan ƙasa dama na a dama da shi ko kuma ya faɗi ta cewarsa a cikin tsari irin na demokuraɗiyya. So a alaƙiƙa kamar yadda muka faɗa, demokuraɗiyyar Najeriya har yanzu wato a zanin goyo take.
A shekara 20?
Har yanzu a shekara 20 a zanin goyo take. In ka kwatanta da Afirka ta Kudu da Mexico da aka
shekara 20 har yanzu jariri ne. Bayan shekara 18 sai shekarun zaɓe na bil adam ma na jam'iyyun siyasa.
Eh, to ai idan ka dubi shika-shikan da muka faɗa, muka ce guda 57, ka gane ko? Ai magana ce ta ilimi, shi kuma ilimi babu kuskure a ciki, shi dai in ba ilimin aka faɗa ba. Abin da muke nufi a nan shine wato ka ɗauki alal takdir kamar zaɓen cikin gida na jam'iyyar, ai kaga ɗaya daga cikin shika-shikai ne na wato demokuraɗiyya.
Haka ne.
Ya yake a Najeriya?
Abu ne kam da yake
Ka dubi shi kansa zaɓe da ake yawan rigingimu da tashin hankali da harbe-harbe da make-make da sare-sare da kone-kone idan an zo yin zaɓe a ƙasar nan. Shi kansa za ga cewar election yana ɗaya daga cikin wato ƙunshi ko ƙashin baya na demokuraɗiyya.
Ƙashin baya. Sosai.
Ka gane? To saboda haka duk abin da ka ɗauko ka ɗaga shi, kai nazari a kansa, kai tafsili a kansa, za ka tara cewar wato an masa wata illa. Shi yasa har yanzu muke kallon wato demokuraɗiyyar Najeriya jaririya ce. Ɗauki ka yi tunanin kome misali yanzu shi ta kanta su kansu jam'iyyun, kamar maganar ideology, ma'ana Aƙida a tsari na siyasar demokuraɗiyya yana ɗaya cikin shika-shikai.
Aƙida.
To za ka kurin yanzu wannan ya tsalle daga nan ya koma can, wani kuma ya tsalle daga can ya dawo can.
Jam'iyyun dai duk suna ne bambanta.
Yau wato iyakaci kenan, babu abin da ake cewa wato political ideology, ma'ana babu kishi.
Ba manufa.
Alal hakika idan ka tafi kamar wato mu da muka yi sami yin ilimi a waje, musamman a Turai, musamman a Ingila, za ka cewar za ka ga gidan su Malam Abba, za ka tara idan jam'iyyar Conservative suke, ma'ana jam'iyyar da take masu ra'ayin 'yan mazan jiya.
Ra'ayin mazan jiya haka.
To shikenan, za ka tarar mahaifinka da kakanka da kakan kakan kakanka, in ka bi diddigi, wannan aƙidar ta Conservatives na wannan jam'iyyar shine izo hakkanka.
Ashe suna gado.
Ai ƙwarai, gado suke yi. Sai a ce ai gidansu Abba ai yan Conservative, yan Conservative ko yan Labour ne, ko kuma American sai ai yan Republican ne, ai tun kakansa ai haka. To idan ka duba batun aƙida a siyasar mu ta Najeriya, akwai aƙida? Duk masani in zai faɗa maka gaskiya zai ce Allah haƙiƙa ba yi ake dan aƙida ba, ana yi ne dai kurin dan ko ana koya ko kuma dan burin kai.
Mafiya yawan mutanen abin da suke
To dakta, sai ka tuna min da wani babban dan siyasa wanda ba zan ambaci sunan shi ba. Da aka zo maganar siyasa aka ce masa, to ai wani kaza yake, wani kaza yake, ya ce ai siyasar Najeriya yin ta ake dan a ci abinci kawai. Babban dan siyasa ne. To wato maganar da kai ma dai ka kusan ka faɗi magana makamancin wannan.
To ai ba ma makamanciya ba ce, ai haka take. Ita siyasa ma'anarta wato tana da ita kuma shika-shikai guda uku.
To ita kuma siyasa.
Ita muke cewa competing values, interest and ambition. Ma'ana waɗannan ma'amudan guda uku su suke riƙe da siyasa. Na farko shine Inganci na martaba da mutunci da kima da jini da lafiya da zama lafiya da bin doka da oda da addini da zumunci da kaza da makotaka.
wani inganci.
Shugaba dole ne i riƙewa 'yan ƙasa wannan values ɗin, ma'ana abin da ya shafi wato zaman lafiyarsu, ya kuma shafi haƙƙinsu, ya kuma shafi ba su dama ta magana da faɗar ra'ayinsu da bi ko san abin da suke so ko ƙin abin da ba sa so da shauransu. Shi ake cewa values. Ka zo musu da tsare-tsare. Abin da ya shafi addini, idan shugabanni ya zamanto akwai matsala wajen da suka shafi dokoki na baiwa kowa a dama na iya addinin da yake so, kaga za a samu matsala a cikin al'umma ko a cikin ƙasa. To shi ake cewa values, wanda yake shugaba haƙƙinsa ne rayukan mutane da dukiyoyinsu da addininsu da duk abin da ya shafi rayuwarsu, haƙƙinsa ne ya hau kansu. Sannan sai maganar wato wasu manufofi da tsare-tsare ko wasu abubuwa da ɗan adam ko 'yan adam ko ita al'umma take so, ma'ana abin da ya shafi tattalin arziki na al'umma musamman yana da muhimmanci ƙwarai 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 da gaske. Da kuma misali muna son a gyara mana sha'anin ilimi, muna son a gyara mana sha'anin abin da ya shafi hanyoyin da ake bi na tafiye-tafiye, abin da ya shafi dokoki na kaza da na kaza da na kaza, muna so sai an gyara. Ma'ana abin da mutane suke sha'awa su ne interest, yana ɗaya daga ciki. Abu na uku shine wanda ake cewa ambition, ma'ana buri da ake so i cimma ko kuma su bukatu da al'umma ko ɗan ƙasa yake so i cimma, na ilimi ne, na tattalin arziki ne, wajen zamantakewa ne, yana so i zama mai kaza ko i samu kaza ko i mallaki kaza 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 da shauransu. Ita ƙasar tana da buƙatar cewa burinta ta zama cikin ƙasashe guda bakwai da suka fi ƙarfin tattalin arziki a duniya, ko ƙasashe guda 20 wanda ake cewa G20, ko kuma ƙasashe guda 30 wanda ake cewa emerging economic nation, ma'ana ƙasashe guda 30 masu yunkuri suna gudu a fannin tattalin arziki da siyasa da yin demokuraɗiyya da shauransu. Ƙasa burinta ta shiga wannan, ko kuma ƙasashe irin su BRICS da muke ce musu, ƙasar Brazil da India da China da Afirka ta Kudu da Rasha, su biyar da suka haɗe kai don su gina ƙarfin tattalin arziki, ko kuma ƙasashe guda 27 da 28 ne, satin da ya wuce ƙasar Ingila ta fita daga Tarayyar Turai, da suka haɗe kansu suna da wato tattalin arziki guda ɗaya, suna da hanyoyi gudi guda ɗaya, komai na abubuwansu guda ɗaya, su miliyan 510. Duk wayannan su ake cewa political ambition, ma'ana wani buri da ƙasa ko al'umma take so ta cimma a tsari na rayuwa. To wayannan abubuwan su ne ginshiƙai ko ma'amudai da suke riƙe da siyasa ko kuma ma'anar siyasa.
To dakta, ai ga alama duk ka kusa su kwane lokacin mu kuma dawowa kan maganar jam'iyyun nan da aka soke guda 74. To baka ganin yanzu kamar wani lokaci ne ake ciki da ma gwamnatin da aka kafa a shekarar 2019 ba ta gama zama da kafafuwanta ba, sannan kuma INEC ta zo da wannan al'amari?
To Allah hakika, wato da muke yawan yin rubuce-rubuce, muna yin nazari ne mu yi rubuce-rubuce dan shugabanni da 'yan ƙasa su karanta su fahimci abin da muke cewa global view ko kuma global direction, ma'ana shi yadda duniya take, ta fuskanta take Kwarai ƙwarai da gaske.
inda duniya fuskanta.
To muna yin wannan ne tunda ba kowane shugaba ne yake da lokaci ko yake da damar ma da zai zauna yi nazari ya fahimci ina wace shiya duniya take yi na ci gaba ba. Ina fata an fahimta. To saboda haka muna yin haka ne a matsayin wato abin da muke cewa community service, ma'ana yin abu dan al'umma, yin abu dan ƙasa. Idan yau ka yi nazari ka samu wasu shawarwari ko wasu wata mafita da ƙasashe duniya ko wata ƙasa ta cimma buri ta irin wannan, sai ka rubuta, sai duniya ta gani, la'alla ya kai idan shugaba ko ya kai kunnensa. To mun sha rubutawa cewar jam'iyyun Najeriya guda 91 sun yawa, a da su biyar ko kuma a da su bakwai ko wani abu.
Kwatankwacin irin wannan hujja ita ce, wato idan ka ɗauko ballot paper, takardar da ake danna zaɓe, dangwalen zaɓe, musamman mutane, doguwa, musamman mutanenmu na karkara, za su ga wato jam'iyyu 91, wani ba zai iya gane wato wacce ce ma alamar tasa ba. To wannan hujjar ita kaɗai ma ta isa ce ya kamata a rage su, musamman da yake wato ba su da manufofi da aƙidoji da a tsarin demokuraɗiyyar ake wato buƙata. Saboda haka mun gode wa ita hukumar zaɓe na yin wannan ƙoƙari da ta yi, da su kuma 'yan majalisar dattawa da na wakilai na gyara kundin tsarin mulki da dokokin zaɓe na shekara ta 2012 da suka yi. Wannan abu ya kyau, amma duk da haka muna son mu daɗa wato ingiza su, su daɗa bin nazarin abin, su sake rage jam'iyyun nan, inda jam'iyyun nan za a rage hayaniya da kuma yin abubuwan da ike na magudi na yin amfani da ƙananan jam'iyyu wanda ba su da wakilai, ba su da ƙarfi, ba su da tasiri a yin demokuraɗiyyar, wanda yake yanzu yin hakan zai daɗa wato kawo yin zaɓe cikin lumana da kuma yin zaɓe ba tare da yin magudi ba, wanda yana ɗaya cikin ƙa'idodi na ita demokuraɗiyya. Wato kuma abin ma da nake son faɗa maka, ba na manta ina yin babban digiri na biyu a jami'ar Kent a shekara ta 2009 zuwa da 10. Akwai wani malamin ana ce masa Professor John Groom, tsohon emeritus professor ne, yana ɗaya daga cikin manyan mutane a duniya da suka kafa yadda ake tafi da tsarin Majalisar Ɗinkin Duniya. Yana ma cikin mutane guda 100 da suka fi shura a duniya, wanda ake cewa 100 Who is Who in the World. To yana ɗaya daga cikin, shine na 23. Shi yana ɗaya daga cikin da tun 1950 da za a kafa foundation da ginshikin kafa Majalisar Ɗinkin Duniya, to yana ɗaya daga cikin manazarta shehunan malamai da suka ba da gudunmawa gagaruma wacce duniya ba za ta manta da su ba. Shi ke faɗa mana, yake cewa ita demokuraɗiyya wato hawa-hawa ce, tsari-tsari ne, daga hawa kaza sai na kaza, daga hawa kaza sai na kaza, daga hawa kaza sai na kaza. Yace to nan da wasu shekaru, la'alla 20, 30, 40 kofi, za ku cewa demokuraɗiyya za ta canja, za ma a daina yin amfani da jam'iyyu kwata-kwata.
Wato za a koma Za a koma independent.
Kwata-kwata jam'iyyu. To sai muka ce to ya za a ringa tsayawa a zaɓe? Sai ce wato tsari na tattalin arziki irin na jari hujja da yin demokuraɗiyya tsari ne wanda yake ɗan juma ne da ɗan jummai, suna haɗe, suna tare, just like a sausage. Eh, haka suke.
Suna cuɗanya juna.
Suna cuɗanya juna. Saboda haka sai ce nan gaba muna kyautata zaton cewar in za ka tsaya a takara, sai dai ka nemi wani babban kamfani ko ka nemi wata babban ƙungiya, NGO kenan, ko wani forum ko wani abun nan daga tushenka, magana daga mazaɓarka, daga nan za a tafi da harkokin demokuraɗiyya nan gaba. Wannan hasashe ne na masu
Wato Allah ya ji kan Sheikh Ta'ambu Abdullahi kenan.
Eh, independent ba, independent candidate, ƙwarai da gaske, eh.
Wato dakta, duk da lokaci ya ci mana, amma wannan maganar da kai, to mu saka wannan magana a mala, sai ta zama mana wani matashiya da za mu tattauna a nan gaba. Maganar cewa wasu kamfanonuwa ko wasu manyan cibiyoyi nan gaba su ne za su dinga ɗaukar ragamar 'yan To dakali.
Su ne za zama dakali. Da 'yan ƙasa.
Amma mu dai a nan Afirka da Najeriya tafiya akwai saura.
Akwai shaura.
To dakta, mun gode ƙwarai da gaske.
To madalla.
Jama'a masu kallon mu, a madadin shi Dakta Abbati Bako da ya samu lokaci ya zo mana fashin baki akan maganar rushe jam'iyyu guda 74 da hukumar zaɓe ta ƙasa ta yi, da kuma shi da ya kalli abin a tashi mahangar. To muna godiya ƙwarai da gaske da aka kasance tare da mu, kuma ina tuni a ci gaba da subscribing, liking, sannan da sharing na Time Base TV, wanda ko da yaushe muke nan don kawo muku shirye-shirye managarta don jin daɗin ku. A madadin ni Abba Hamis Sani da dukkanin abokan aiki da nake cewa sai wani lokacin.